To wayannan su ma sai suka biyo ta wannan hanyar, sai suka ce a duniyan na arewacin Najeriya da ma Najeriyar gaba ɗaya babu malami ɗaya wanda addininsa ko kuma da'awarsa ta samu karbuwa kamar da'awar mujaddadi Shehu Usmanu Dan Fodiyo. To idan aka ruguza shi, to an ruguza kowa. Ina fata an gane wannan. Da an ruguza da'awar mujaddadi, an ruguza kowa. Idan kana ɗariƙar Tijjaniya, kana girmama Shehu Usmanu Dan Fodiyo a ƙasar nan. Idan kana ɗariƙar Qadiriyya, zaka girmama Shehu Usmanu Dan Fodiyo a wannan ƙasar nan. Idan kana Salafiya, zaka girmama mujaddadi a wannan ƙasar nan. Idan kana Izala, zaka girmama mujaddadi a wannan ƙasar nan. Kai, haƙƙin Shi'a suna girmama mujaddadi a wannan ƙasar. To idan aka roshe su, aka roshe da'awar, to duka an roshe dukkan mai gaba ɗaya a wannan ƙasar. Wannan ta sa sai suka ce dukkan ma bahilla ce ɗan ta'adda ne, ba ma batun shi mujaddadin ba, kabilarsa kwata-kwata babu na ƙwarai, duka 'yan ta'adda ne. Kun san hikimar da ta sa suka yi haka? Kun san sharrin da ke ciki? Abinda a sharrin da ke ciki, sun leko suka gano cewa duk masu jagorantar addini a Najeriya mafi yawansu Fulani ne, kai ma ba mafi yawansu duka. Kowace ƙungiya kake a cikinta a Najeriya, to wanda a jagoran wannan ƙungiyar bahilla ce ne, in dai ƙungiya ce ta addinin musuluncin da ya shara a Najeriya. Idan kana tinkafo cewa kai dan ɗariƙar Tijjaniya ne, jagoran wannan Tijjaniya sama da ƙasa bahilla ce ne. Sheikh Usmanu, a Sheikh Dahiru Bauchi, Usman Dahiru Bauchi, da yanzu wanda aka ba khalifar nan ta mi suke da suna Kyan Faiba, ko kuma khalifar Tijaniyar gaba ɗaya, Sanusi Lamido Sanusi, tsohon gwamnan banki, wayannan duk Fulani ne. Kaga an rosa wannan gaba ɗaya. Wanda ke jagorantar Kadiriya a Najeriya gaba ɗaya, har ma Afirka gaba ɗaya, Nasiru Kabara Bafulatani ne, saboda ka an rosa dukkan mai Kadiriya gaba ɗaya a Najeriya. Wanda ke Salafiya, wayanda a jagororin Salafiya a Najeriya shine Sheikh Ja'far Mahmudu Adam marigayi, Allah ji kansa da rahama, da Albanin Zaria da su wane ne, duka wayannan duka Fulani ne. Saboda da an roshe ta, an roshe wayannan duka. Idan ka da ɓangaren Izala, ɓangaren Izalar Kaduna, wanda ke jagorantar ta da shugaban da sakatare duk Fulani ne, da shugaban majalisar malamai da shugaban Izalar da sakataren Izala, Sheikh Abdullahi Bala Lau shine shugaban Izala, sakatare shine Sheikh Kabiru Haruna Gombe, wanda an mataimakin Abdullahi Bala Lau shine Sheikh Isa Taliyawa, Bahillace ne. Wayannan dukkan su guda huɗu, da sakatare da shugaba da mataimakin shugaba da kuma shugaban majalisar malamai Dr. Jalo Jalingo, duka Fulani ne. Saboda an roshe wannan ɓangaren gaba ɗaya. Idan ka dawo ɓangaren Izalar Jos, wanda ke jagorantar ta shine Sheikh Sani Yahya Jingir. Sheikh Sani Yahya Jingir Bafulatani ne. Mataimakinsa Sheikh Sa'idu Jingir shi ma Bafulatani ne. Wanda ban da tabbaci shine Sheikh Yusuf Sambo, wanda shine shugaban malamai a ɓangaren Kaduna kame a samu wannan matsalar da ya koma a can yanzu. To amma dai wa'ancan guda biyu, Sheikh Sani Yahya Jingir da mataimakinsa Sheikh Sa'idu Jingir, duka Fulani ne. To gaya mini wani addini kake a Najeriya wanda baka ɗaya daga cikin wa'annan da muka lissafa? Kai har suka dawo suka ce kai ko shugaban Shi'a ma gaba ɗaya shi ma kansa Bafulatani ne, shine Zakzaky. Kuma duka suka zo suka roshe wannan. So abin da an manufar nan don mu sani, wanda ya sani ya san da wannan, wanda ma bai sani ba sai ya san da wannan, shine ya za a yi a rosa addinin ɗan arewacin Najeriya gaba ɗaya. Ya za a yi a rosa dukkan arewacin Najeriya, ba batun addinin ku kaɗai ba, amma rosa ku gaba ɗaya. Domin an ka zo aka ce yanzu za a haɗa fada tsakanin Bafulatani da Bahaushe, to da fadar zai shafi kowa da kowa ne na arewacin Najeriya ne. Sannan su arnan ba sa zuwa fa a yaƙin da su fa, a za su koma gefe ne, suna da riƙe da remote control na yaƙin ne, amma ba sa zuwa a yaƙin da su. Za su haɗa wayannan kabilun a yaki su koma gefe suna kallo. Kai kuma da ke wawa baka gane ba, sai ka je ka biye musu, ka yi amfani da kabilanci, ka ce lalle za ka zo saboda kare kabilarka, wanda wannan hudda ce ta Yahudawa da daɗa hudda. To ya kamata mu san wane ne mujaddadi.
Menene da'awar mujaddadi? Abinda suke faɗa a hali yanzu na ce masa ƙasur gumin ɗan ta'adda, shin haka ne ko ƙarya ce? Ba shakka kowa ya san ƙarya ce, amma dai waccan manuwar ce ake so a tabbata muna wannan Najeriya. Ya Allah ka kare mu. Sheikh Usmanu Dan Fodiyo tagammadahu Allahu bi rahmati,